Yadda za ka yi recording ɗin kiran wayar budurwarka gaba ɗaya, kama daga kan normal kira zuwa kiran WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Sannan kuma ina yi maku fata alkhairi. So friends, bidiyon namu a yau zai mana bayani ne akan yadda za ka yi recording ɗin kiran wayar budurwarka. So akwai wasu lokutan da kana buƙatar ka san dukkanin wasu kiraye-kirayen wayar budurwarka ko kuma matarka ko ɗanka, ko kuma kai kanka ma za a iya samun wasu lokutan da kana buƙatar wasu recording na kiran da kai, ko kuma in ce na kiran WhatsApp da kai. So za ku iya amfani da wannan hanyar domin ku recording ɗin gaba ɗaya kiran wayar budurwarka ko matanka, ko kuma kai ma idan kana buƙatar kai recording ɗin kiran ka ko kuma kai recording ɗin kiran WhatsApp ɗinka, so za ka iya amfani da wannan hanyar. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga a cikin bidiyon. Amma idan yau ne farkon zuwan ku channel ɗin nan, idan kun san ba ku mana subscribing ba, so dan Allah ku taimaka ku danna, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar liking, sannan idan bidiyon na burge ku, ku danna mana alamar share. Mun gode, mu shiga a cikin bidiyon. So assalamu alaikum friends, so kamar da na muku bayani da za ku recording ɗin kiran wayar budurwarka ko kuma kiran wayar matarka ko ɗanka, ko kuma kai karan kanka ma za ka iya recording ɗin kiran ka ko da gudun matsala ko kuma kana yin wasu abubuwa na daban. So abin da ake buƙata, za ka je ka ɗauko wani application, saboda wannan application ɗin yana da matuƙar amfani kamar da kake gani, za ka gan shi kamar da kake gani, Call Recorder Goals ɗin nan kamar da kake gani. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani wajen yin recording ɗin dukkanin wani kira da ya danganci kira, ko kuma kira na WhatsApp, ko kuma normal kira wanda ake yi. So abin da ake buƙata, za ka zo ka je ka buɗe wannan application ɗin bayan ka ɗauko shi. So zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description. So bayan ka install nasa, za ka zo ka buɗe sa kamar haka. So the firstly, bayan ka buɗe sa, zai buɗe maka fuska kamar wannan. So abin da ake buƙata, za ka zo ka danna akan alamar activities ɗin nan, activate ɗin nan kamar haka. So kana dannawa zai kai ka cikin settings, zai kai ka cikin accessibility settings kamar da kake gani haka. So bayan ya kai ka, zaka zo ka ga sunan application ɗin kamar da kake gani, Call Recorder Goals ɗin nan kamar haka, sai ka danna sa kamar haka. So the firstly, bayan ka danna, za ga wuta maka user service kamar da kake gani, sai ka kunna sa kamar haka. So bayan ka kunna, sai ka danna alamar OK kamar haka. So kana dannawa, abin da ake buƙata, zaka dawo baya kamar haka. So bayan ka dawo baya, zaka sake danna akan alamar OK kamar haka. So kana ba dukkanin wani application ɗin permission ne kamar da kake gani haka. So bara ya buɗe mana kamar haka. So bayan ya buɗe maka fuska kamar haka, kamar da kake gani, battery optimization, sai ka danna akan alamar daidai nan wajen haka. So bayan ka danna, abin da ake buƙata, zaka zo ka danna akan alamar all apps ɗin nan kamar haka. So kana danna all apps ɗin nan, sai ka dawo baya kamar haka. Bayan ka dawo baya, zai buɗe maka fuska kamar haka. Nan suna mana talla ne, sai ka danna akan alamar nan. So bayan ka danna, zaka danna alamar OK kamar haka. So bayan ka danna alamar OK, ka gama wannan application in permission kenan. So idan ya buɗe maka fuska kamar haka, sai ka danna mai alamar allow so huɗu kenan. So sai ka sake dannawa kamar haka. Sai ka sake dannawa. So bayan ka danna, ka gama ba wannan application ɗin permission kenan. So abin da ake buƙata yanzu, za mu nuna muku yadda wannan application ɗin zai yi aiki akan wayar ku kamar haka. So bayan ka yi ba application ɗin dukkanin wannan permission ɗin, abin da ake buƙata, za ka zo ka danna akan alamar layi ɗigo-ɗigo uku nan, sai ka danna sa kamar haka. So bayan ka danna, abin da ake buƙata, ga alamar settings a nan wajen. Bayan ka ga alamar settings, sai ka danna ta kamar haka. So kana danna ta, ka tabbatar cewa wannan abubuwan suna a kunne, suna a kunne, sorry, suna a kunne kamar haka. Idan ka tabbatar da cewa suna a kunne, no, sai ka dawo baya kamar haka. So bayan ka dawo baya, zai sake buɗe fuska kamar haka, sai ka sake danna akan alamar layi ɗigo-ɗigo ukun nan. So bayan ka danna a nan, za ga inda ya rubuta maka enable super recording, sai ka danna sa kamar haka. Kana danna sa, za ga cewa wannan alamar ta recording ta fito maka a nan wajen kamar haka. So bayan ta buɗe maka fuska kamar haka, idan kana so ka recording ɗin dukkanin wani kira da suke shigo maka wayanka, ko kuma kira na WhatsApp, ko kuma normal kira, so abin da ake buƙata, za ka zo ka danna sa kamar haka. So kasancewar ina ɗan yin screen recorder ne, so amma bari in gwada jarraba muku da in shiga cikin dialer na kan wayata in yi kira kenan. So bayan ka fito kamar haka, za ka cewa zan shiga cikin dialer na kan wayata kamar haka. Sorry, zan samu zan yi kira kenan. So abin da ake buƙata, zan zo in nemo number da zan kira. A misali, ga wannan number tawa. Okay.
Ok, kamar da kake gani zan kira wannan number kenan kamar haka. Ok, so zan kira wannan. So kamar da kuke gani haka na yi record ɗin wannan kiran kenan. So zan yanke sa kamar haka kamar da kuke gani. Za ga alamar ya maka ɗin wannan kiran. So idan kana so ka tabbatar da cewa wannan ya maka kiran nan kamar da kake gani haka, za ka dawo baya kamar haka. So bayan ka dawo baya za ka cewa alamar gaja a jikin wannan application ɗin, ma'ana ya yi maka recording ɗin wannan kiran da na yi kenan. So idan kana so ka gano cewa ya maka wannan kiran, za ka zo ka je ka danna akan alamar application ɗin kamar haka. So kana dannawa a abin da ake buƙata, idan ka gama recording ɗin za ka zo ka danna akan alamar nan sai ka yanke shi kamar haka. So bara mu fita cikin application ɗin. Ok, so bara mu cire shi a nan sai mu koma ciki. Ok, za ka danna kan application ɗin. Sorry, bara mu sake battery optimization ɗin nan. So wasu lokutan yana ɗan taking time ne, amma ku ɗan jira shi kaɗan. So kamar da kake gani sai ka danna akan alamar all. Ok, za mu koma cikin application ɗin kenan. Ok, sai ka danna activate. So bayan ka danna, ok, so idan wani application ɗin ya maka recording, kasancewa ni ina screen recorder ne, shi yasa za ku ga cewa wannan application ɗin bai maka recording ɗin wannan kiran da na yi ba, shi yasa. So idan kai baka screen recorder ne ko kuma wani abu, zaka shiga cikin wani application ɗin kai tsaye, wani application ɗin zai maka recording ɗin dukkanin wani kiran da ka sani na kan wayarka, hatta kiran da kai a cikin WhatsApp ko kuma kiran da kai normal kira. So friends, duka duka nan da muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, kada ku manta da mana alamar liking, sannan kuma ku yi share zuwa ga 'yan uwanku su ma su ƙaru da wannan bidiyon. Nagode.